Badar mun san irin abin da Sayyidina Ali, su Jabir bin Abdullahi, su Abdullahi bin Abbas, su Sayyidina Abdullahi bin Zubair bin Al-Awwam, su Sayyidina Abdullahi bin Amr bin Al-As, dukkaninsu ƙanana ne, yara ne a mahalar annabi. Don haka ba a samu damar karya kashin bayan addinin musulunci ba sai da Allah ya kama mana shi nan yanzu. To wannan aƙida ta mu ta soyayyar annabi, ta farin ciki da annabi, ta mawalidi irin na annabi a cikin wannan garin namu, to farau ne tun da 75 a cikin 100 masu mawalidi a ko'ina sai a duniya in ka duba matasa ne, yara ne. Mu irin mu 'yan 60 zuwa 60 da wani abu, 'yan mulaka ne, 'yan kaɗan ne. Saboda haka mun yi wa Allah godiya, wannan kyautar Ubangiji ce. To amma fa abin da zan ja kunne a kansa shi ne, ka tsaya ka dage ka yi ilimi irin na shari'a addinin musulunci, ka koyi inda ake bautawa Allah, ka koyi inda ake yin sallah da ilimi, ba kamar aikin nasu ya faru ba. Alwajibatu na addini ga baki ɗaya ka je makaranta ka san su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa walil mu'minu la qawi khairun mu'minin khairun min mu'minin da'if. Mumini wanda yake mai ƙarfi ya fi mumini wanda yake mai rauni, duk da cewa ne ga baki ɗayansa alheri. Ba za mu samu damar kare haƙƙi da martaba da daraja irin ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba in ba mu da ilimi ba. Dan Allah kuna ji, dan Allah kowanne a cikin mai zage dantse ya koma makaranta. Makaranta a cikin garin nan ta ma yawa za ce. Wallahi sun matallahi, idan ba mu tsaya mun yi ilimi ba na kowane ɓangare, na kowane ɓangare, muna ji muna gani haƙƙinmu za mu rasa shi a duniya, ko in fito fili in ce haƙƙinmu za mu rasa shi a duniya. Dole samari sai mun tsaya kakin da na'in. Mu ku rabu da mu. Duk mutumin da ya hau ya wuce 40 ya je 50, to wannan sai saurari. Amma samari irin yanzu ne ya dace ku bauta wa Allah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana gaya mana, yana cewa duk irin musifar da ranar alkiyama take da shi, duk irin tashin hankalin da ranar alkiyama take da shi, wanda wasu labaran kan mun sani, shafu saurayin da na sha'afi ibadatin lahi ya taso iraye a cikin bautar Ubangiji, to yana ƙarƙashin inuwar ƙarƙashin Allah, wannan tashin hankalin baya tare da shi. Musamman 'yan uwa mata ko 'ya'ya, ilimin ya mace, idan mace ta ilimi daidai yake da ilimin mutum 1000 namiji, saboda ita ce tarbiyya take hannunta, ita ce take zama da 'ya'ya a cikin gida 75 a cikin 100 a rayuwa, kuma in ce 99 cikin 100. Ita ce za ta iya sauke haƙƙin da aka ɗora wa mata na ɗanta, ta ba shi tarbiyya irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ice a yi. Ba yadda za mu biya haƙƙin annabi, ba yadda za mu kare haƙƙin annabi matuƙar karewa in muka zauna a cikin halin jahilci. Jahilci nan ba dalili ba ne. Dan Allah duk wanda ya san cewa ya daina zuwa makaranta, in ma ta Allah ko ta karatun Alkurani wanda ke ƙira'atul Hafs ko warshi ko inda ake koya fiqh ko islamiyya makarantun dare, in dai soyayyarsa da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam gaskiya ce, to ya wanke abu sai ya koma, domin ta nan ne nan gaba zai yi yaƙi ya kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba da ransa da dukiyarsa inda ya cancanta. Amma jahilci ciwo ne, jahilci kafirci, jahilci mutuwa ne.
Wannan gabar ya kamata yi magana akan ta ko na yi, sannan kuma 'yan uwana samari kuna ji. Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da a wani wajen ake kawo mata rauni, a wani wajen ko a wasu bakunan ake fakewa da guzuma a harkar sana, babu inda za ku kare ta in kuna matsayin ku sani. Dan in gaya muku, duk wata daraja da ka sani ana samu, duk wani matsayi da ka sani ana samu a wajen Allah, wallahi koma baya ne idan har baranka bai tafi a kare annabi ba. Wasu mana sassan tarihin Sayyidina Zaid bin Thabit, wanda ake cewa hibbu Rasulullahi, wanda manzon Allah shi da kansa yake son sa. Yanzu nan soyayya annabi ce tara dukkanin mu nan masoya annabi, amma shi Zaid bin Harisa annabi ne yake son sa. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba raina wannan soyayya ba, so yake ya kai tsororuwar darajar da babu irinta. Ma'ana a karɓi ran Zaid bin Sabit wajen kare hancin manzon Allah. Duk lokacin da za a je yaƙi, Rasulullahi in ya tashi sai ya ɗauko tutar musulunci sai ya ba Zaid bin Sabit, ice ya jagoranci yaƙi. Idan Zaid bin Sabit ya je ya jagoranci yaƙi, sai ya dawo an yi nasara da yaƙi, wanda ba haka shi ya so ba, kuma shi ma Zaid bin Sabit ba haka ya so ba. Sai da lokacin Mu'uta ta yi, yaƙin Mu'uta, kai ku shiru na kai, sai da yaƙin Mu'uta ta yi, Rasulullahi ya fito. To daman sahabban annabi soyayyar annabi ba da wasa suke ba, da gaske suke. Allah Ubangiji ya kara musu yadda ga baki ɗayansu. Idan aka fito za a je yaƙi, akwai wani branch da ake, akwai wani fili da ake tsayawa kafin a fita yaƙin. Ana tsayawa sahabbai sai kowa ya zuba idan sa haka yana kallon annabi. Sai a ga Rasulullahi yana yin haka. Daman ba waiwaye yake ba shi, bayan akwai ido yana yin haka. Da ya ce kai wani koma gida ka sake yin sallama da iyalinka, kai wani koma gida ka sake yin sallama da iyalinka, wani koma gida ku sake yin sallama. To shi wannan ya san in ya tafi yaƙin ba zai dawo ba. Wannan ranar babu ranar da tafi masa daɗi irin wannan, saboda zai tafi akan za a karɓi ransa don kare hakkin Annabi Muhammad. Su ma cikin gidan in suka ga bayan an yi sallama ka fita wajen yaƙi kuma ka dawo ka zo wata sabuwar sallamar, munna ake ane maka farin ciki, za ka tafi ka je gaba da kanka don kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu yanzu wa za mu yaƙa don kare haƙƙin Annabi? Yaƙin namu bai wuce mu je makaranta ba, mu kare wannan martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimi, mu kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan in hali ya kama mu fita wajen yaƙin don tare haƙƙinsa, mu fita mu tare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan ma Annabi ya faɗa, yana cewa duk mutumin da a zuciyarsa bai ƙudurce, yana nan ya ƙudurce a zuciyarsa akwai ranar da za a buge bugen yaƙi ya fito ya kare haƙƙin Annabi ba, manzo Allah ya ce ko da akan gadonsa ne a cikin addinin musulunci, to yayi mutuwa irin ta jahiliya in dai babu wannan a cikin zuciyarsa. Saboda haka kowannen mun nan ya saka a cikin zuciyarsa duk ran da aka ce a fito don kare haƙƙin wannan balaraba, to ya fito. Shine in ya mutu ko da akan gadonsa ya mutu, to ya yi mutuwa irin mutuwar imani, kuma ya yi mutuwa irin mutuwar shahidai. Da shi da Zaid bin Sabit da Sayyidina Hamza a matsayin shahada duk ɗaya ne. Amma in ka zauna sasakai ba ka da wannan niyya a ranka. To amma marhala ta farko shine ka zage ka yi ilimi don ka kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ilimi, ka kare martabarsa da ilimi, ka kare darajarsa da ilimi. Zan koma kan magana ta Zaid bin Sabit. Sayyidina Zaid bin Sabit ya riƙe tuta aka fita filin Mu'tata.
Annabi su ne suka fita. Afuwa, ina jin adadin nasu gaba ɗaya da ko 4,000 ba ne, su 4,000 ne. Amma sai suka tarar da kafaran da za su yaƙi da su, su 12,000. Abdullahi bin Rawaha tun bai haɗari ba a sama rana ɗan gidan manzon Allah. Duk wani mutumin da zai daka makirfon ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta irin tafarkin su suka sha, su a gaban Annabi suke waƙe shi. Yana cikin masu waƙen Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa, Abdullahi bin Rawaha.